Da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
G15 ga ƙungiyar aka yi don ci gaban jiha. Ta haɗa kowa, manyan jiha ga sun haɗu don ci gaban jiha. Duk mai burin a taimaka ma gwamna ya dawo cikin jiha. Ga mu da gwamnan mu malami da malama ne na Bokoyo. Suna koyar da matasa aiki na ci gaban su da samar da ayyuka. So baka kayan aikin da duka koya kai ma aka haɓaka. Babu zaman kashe wando, G15 kam ta ba da ayyuka. Su ba da jari sannan su baka kayan aikin da ka iya. Masu mutunci na haɗu sun kai G15, babu ɗan daba. Masu abin kansu, masu tausan al'umma, ba a ruba ba. Abin da kuka yi na alhairai ga jihar nan ha gwamna ya yaba. G15 ta taho da alheri, yau zancen ta ɗaya kai. Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. Yan G15 suna yaba ma gwamna da aikin da ya muna.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna. Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Mabuwayin sarki Allah da ya yi raina ya bani lafiya. Karar riga ma danga ka bani duk da dubarun da na iya. Domin manzon mu ɗan Amina wanda ya zo man da shiriya. Sawa kan ta karɓi duk ta zagaya faɗin Najeriya.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Kai dai gayya mijin wuri ya Dauda, barka da ayyuka. Kai bajin ta jihar ka har makwabta sun jinjina maka. Kai ta ayyuka na ci gaban mu, Allah zai taimaka maka. Ka ƙyale kowa ƙasa ga gwamna, ka tsara bautar Ubangiji.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Taimako kaɗai muka nema, Allah ka kama hannun baban mu Ɗan Lawan. Duk manufa ta da aka rashe Allah biya Dauda Ɗan Lawan. Ka sanya hannu ka taimake shi Allah ga Dauda Ɗan Lawan. Ya gyara birni da karkarar mu har da tsaro duk ya tabbata.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Ƙungiyar G15 uwan mu ce da ke jin tausayi ga al'umma. Ba ta buƙata duk wanda adda ba kere da handama. Ta haɗa kowa, manyan jiha ga sun haɗu don taimaka mana. Yan G15, Allah ya taimake ku, jihar nan ta ɗaukaka.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Ku ɗai muka dibi cikin jiha ga ku a manya ga gwamnati. G15 dai kayan abin da ba a kulawa da gwamnati. Na wadatu da komai da na gane ku G15 na ga gwamnati. Kai ta yi ka jiha ga gwamnati, G15 ta ita walfiya.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Waliyin Allah uban mu gwamna ya tsara bautar Ubangiji. Ba shi da kowa koyaushe dogaran shi ga Allah Ubangiji. Kakar logon zaliman jihar ga da ƙarfin Ubangiji. Allah kenan duk yadda ba ku san ai sai Dauda ya yi takwas.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
G15 ga ƙungiyar aka yi don ci gaban jiha. Ta haɗa kowa, manyan jiha ga sun haɗu don ci gaban jiha. Duk mai burin a taimaka ma gwamna ya dawo cikin jiha. Ga mu da gwamnan mu malami da malama ne na Bokoyo.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda, gwarzon mu Ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
G15 ga ƙungiyar da haidar gada ta ɗaya aka yi. Information commissioner mamanar zancen kaɗai aka yi. Sannu da fama manir gwamnatin nan komai da kai Musulmi Manir Haidar babban kwamishina. Allah ya ma sarkin musulmi Manir in ka iya amana. In dai muna da rai Maniru sarauta sai an naɗa muna. Jikan mace da jikan Garba na uku jinin Sada Abubakar.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Katafila sarkin aiki ubanmu Dauda Lawan da barka da ayyuka. Kayi ayyukan da hada 'yan adawa sun jinjina maka. Gara kai shaku kai tsaye ga Allah zai taimaka maka. Zamfara ta saita gwamnatin nan tamu tana saita ayyuka.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Manufar G15 ga gwamnatin ga ta taimaki gwamnati samar da ayyuka. G15 ta ishe mu gwamna ka tashi ka kai ta ayyuka. Mai iron Allah ba ruwan shi da kowa in za shi ayyuka. Su ba da jari wajen matasa kana da mata da adaka.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Suna koyar da matasa aiki na ci gaban su da samar da ayyuka. So baka kayan aikin da duka koya kai ma aka haɓaka. Babu zaman kashe wando G15 kam ta ba da ayyuka. Su ba da jari sannan su baka kayan aikin da ka iya.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Masu mutunci na haɗu sun kai G15 babu ɗan daba. Masu abin kansu masu tausan al'umma ba a ruba ba. Abinda kuka yi na alhairai ga jahannan ha gwamna ya yaba. G15 ta taho da alheri yau zancen ta ɗaya kai.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Rescue tai muna rana an ce ta al'umman mu ga kangi cikin jiha. Kangin bauta kamun daɗe cikin mun ji azaba a cikin jiha. Yau sai ga Dauda Ɗan Lawan mun samu freedom cikin jiha. Talaka kam ya san yancin shi gashi da kuɗi da ayyuka.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Shugabannin G15 waga ƙungiya kan suna ta maliya. Manar Haidar fita ciyaman G15 masu duniya. Manar Allah ya yi maka komai kaka da kuɗi da lafiya. Manar Haidar Allah ya mata kwicin aljanna lahira.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Furam Nasir an kama gidana kun ji cikakken sakatare. Mai UBE maka marabana muka roƙo ya matsari. Farfesa ne Nasir na aka masa adawa aka son kare. Ka kwanda shirin ka zaɗa ku da ranar zaɓe tana zuwa.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Uban siyasa Bukkuyum da kewaye Haji Umar mun jinjina maka. Umar Kwastam batun siyasa dai ko cila za a bar maka. Ga mata wallan da adda kishi mai kuma tausayi ga al'umma. Kasar Bukkuyum ta kace Umar jan zakin mani na Bukkuyum.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Yahaya yari sadauki na gwamna SA political zan yaba maka. Babban jigo cikin jihar SA ɗan yari Abubakar. Dan yari marga margan dutse sannu Yahaya Abubakar. Jikan ƙaya ya kai ɗai kai ya tashi da ƙarfin Ubangiji.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Kwamishina a garin mai gidanmu yau Bakura muna jinjina maka. Yau na gamji na gwamna kai kaɗai gayya mun yaba maka. Kai a ci gogarin Bakura ko mai taso a bar maka. Ƙara shirin duniya jan zaki nan gaba kai ɗaya muke jira.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya yi muna.
Umar na kware toron giwa babba na gwamnan mu da Lawan. Ga tarbiyya Umar na kware bayar kyama ga al'umma. Umar ka zan uban marayu masu uba ma da kai suka. Ma'aikata ku ina da bukatu sai in na zo a yamma.
Sanusi ɗan Ahmad Jan Zaki dosar ka samu ɗauka. Sanusi Maradun Allah ya saka ranga mu ɗan rinka jan alal.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya
Ibrahim Shinkahi mai gida na babban idi na jinjina maka. Executive Director na Rabano kuma mai taimaka muna. Uban siyasa Shinkahi mai gida na gwarzo na ɗalawa. Babban idi Ubangiji ya ƙaro girma da ɗaukaka.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Garkuwan matasa Nasar Adamu, kun ji mutum mai kishi ga al'umma. Nasar Adamu Toron Giwa, Allah ya baka ɗaukaka. Ubangida na ƙwarai mai kishi mai jin tausayi ga al'umma. Allah ya yi maka gata Nasar, ka zama jigo cikin jiha.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Honorable Bello Maza Waje leader, dole mu gaishe ka gwamnati. Bello Maza Waje Toron Giwa mai tausayi inda al'umma. Mutanen Tsafe suna maka fata Bello ka kare da lafiya. Abinda duka ka nema Bello Maza Waje Allah ya basuwa.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Deputy Speaker Toron Giwa na zaka nema mu baya. Honorable Adamu Aliyu babba na gwamna mu Lawan. Ka zama jigo garin Gumi gaba ɗaya kuwa da gwamnati. Honorable Adamu Aliyu, ka kare mulkin ka lafiya.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Injiniya Abdulhadi Birnin Magaji sai na yaba maka. Kai a jigo Birnin Magaji Abdulhadi da kai aka. Injiniya uwayen aiki Abdulhadi mu mun yaba. Na gwamnan Zamfara kai dai gayya jan zakin Dauda Lawan.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Honorable Yusuf Siddi Bungudawa na maka lale da marhabi. Yusuf Siddi ka zama jigo Bungudu komi da kai akai. Kai da gayya yau na ga yan adawa sun dan ka da iso kai. Ka ƙyale kowa ka kama Allah, Yusuf shi zai isar maka.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Honorable Nura Masaudu na Dauran na jinjina maka. Babban jigo garin Kuzurmi kana hidimomi ga al'umma. Nura uba ne gidan siyasa Zurmi da birni da ƙauyuka. Kai muka kallo garin mu Zurmi in ka zo an yi an gama.
Sannu da fama gwamnan jihar mu Dauda gwarzon mu ɗan Lawan. NG15 suna yaba wa gwamna da aikin da ya muna.
Bashir Abdullahi Laila ɗan garin Maru shi ma sai na yi jinjina. Kai aji iko garin Maru kana hidimomi ga al'umma. Jan zaki na ɗan gwagwarmaya kake ka sha aka